Haka ga kanin labaran. Jagoran mulkin sojin Chadi Muhammad Idris Deby ya lashe zagayen farko na zaɓen ƙasar. Bangarorin da ke rikici da juna a Sudan ta Kudu sun fara wata tattaunawar zaman lafiya a birnin Nairobi na Kenya. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da kutsa kai cikin birnin Rafa ta ƙasa duk da barazanar ƙasashen duniya, ciki har da Amurka da ke shirin dakatar da baiwa ƙasar makamai. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a Chadi ya nuna jagoran mulkin sojin ƙasar Muhammad Idris Deby Itno shi ke matsayin wanda ya lashe zagayen farko na zaɓen, wanda ke nuna yiwuwar ya iya tsawaita wa'adin mulkin iyalan gidan Deby na wasu ƙarin shekaru. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Shugaban majalisar sojin ƙasar Chad Muhammad Idris Deby Itno ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a wannan makon a zagayen farko na wannan zaɓe, kamar yadda sakamakon wucin gadi da aka fitar a jiya Alhamis, wanda ke baiwa iyalan Debi damar ci gaba da mulkin ƙasar na tsawon shekaru da dama. Zaben da ya gudana ranar Litinin, a cewar masana harkokin siyasa da dama, sun sa ran ganin shugaban majalisar sojin ya zarce kan karagar mulkin na ƙasar ta Chadi, kamar yadda hukumar zaɓe ta ANJ ta ce Muhammad Idris Deby Itno ya samu kashi 61.3 na ƙuri'u da aka kaɗa, inda ya doke Firaminista Success Masra wanda ya samu kashi 18.53 kacal a sakamakon da majalisar tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar. Yanzu dai ni ne zababben shugaban dukkan 'yan ƙasar Chadi. Kalamun farko na shugaba Debi a wani takaitaccen jawabi da ya a gidan talabijin, inda ya alkawarin cika alkawuran da ya ɗauka. Tun da farko dai Masra, firaministansa, ya yi ikirarin nasara kuma ya gargaɗi hukumar zaɓen ƙasar da cewa kar ta kuskura ta murɗe wannan sakamako.
Yau Juma'a kotu a jamhuriyar Nijar za ta yanke hukunci a game da buƙatar neman cirewa hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad rigar kariya ko akasin haka, domin bayar da damar gurfanar da shi a gaban kuliya. Ƙungiyar 'yan jarida a Najeriya NUJ ta buƙaci gaggauta sakin Daniel Ojukwu, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf, dangane da zargin rashawa da ake yi wa wasu manyan wato jami'an gwamnatin ƙasar. Yau dai kwanaki da dama kenan da jami'an tsaro suka kama Ojukwu ba tare da an gurfanar da shi gaban kotu ba, matakin da Alhassan Yahaya, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta NUJ, ya bayyana a matsayin barazana ga aikin na jarida.
A matsayinmu na shugabannin ƙungiya, muna Allah waje da kama wani ɗan jarida da aka yi, kuma ya saba kundin tsarin mulki na ƙasa, domin idan aka duba a cikin kundin tsarin mulki shi ya ba da dama a aikin jarida. Kuma a matsayinmu na 'yan jarida, mu aikin mu shine mu wayar, mu ilmantar, mu kuma faɗakar ga al'umma. Don haka gwamnati barazana take aikin 'yan jarida, wannan ba aiki ba ne da ya cancanta, kuma wannan mun yi ƙalubale, mun yi Allah waje da shi. Tabbas a Najeriya ana musguna aikin jarida, domin alƙaluma sun nuna cewa wato sama da mutum 55 daga shekaran da ya gabata zuwa yanzu aka ci zarafin su. A kuma muna ƙoƙarin mu ga cewa wato a yanzu mun haɗa kai da ita uwar ƙungiyar mu na duniya baki ɗaya mu ga cewa wato mun ɗauki mataki akan cin zarafin aikin 'yan jarida da ake a Najeriya. Muna kira jami'an tsaro su san cewa aikin mu aiki ne na al'umma, kuma aiki ne da kuma ba gudu ba ja da baya, ba zai sa mu daina aikin mu ba. Walau suna so ko ba so, dole mu haɗu mu yi aiki domin mu kawo ci gaba.
Kalaman Alhassan Yahaya, guda cikin shugabannin NUJ a Najeriya. Hukumar EFCC a Najeriya ta dawo da samaman da take kaiwa kan kasuwar hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare na bayan fage a jihohin Lagos da Abuja, a wani yunkuri na daƙile zagon ƙasan da gwamnati ke zargin 'yan canjin da yi wa ƙoƙarinta na farfado da darajar naira. Ko a makon jiya jami'an na EFCC sun kai makamancin sumaman tare da kame gwamman 'yan canji waɗanda ake zargi da yi wa takardar kuɗin ta naira zagon ƙasa da ke ci gaba da karya darajarta. Wasu bayanai daga Burkina Faso na cewa mahukuntan ƙasar za su aike tarin ma'aikatan ƙasar sansanin tsaro don karɓar atisayen soji ƙarƙashin matakan da gwamnati ke ɗauka na yaƙi da matsalolin tsaron da suka dabaibaye ƙasar. Ƙarƙashin sabuwar dokar da gwamnatin sojin ta Burkina Faso ta gabatar, cikin sauƙi za a aiki da kowane nau'in ma'aikaci fagen daga don yaƙi da ta'addanci, matakar ya karɓi makamancin horon da aka faro a baya-bayan nan don yaƙi da ta'addancin. Jiya Alhamis aka fara sabon tattaunawa tsakanin gwamnatin Sudan ta Kudu da ƙungiyar mayaƙan da ba sa cikin yarjejeniyar zaman lafiyar shekarar 2018 wadda ta kawo ƙarshen ƙazamin yaƙin basasar da ta gayyara ƙasar. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron da Kenya ke jagoranta na gudana ne a Nairobi, babban birnin ƙasar, inda za a ɗora daga inda aka tsaya a tattaunawar neman sulhun ta ƙarshe da ta gudana a shekarar 2019. Mai masaukin baƙi, shugaban Kenya kenan William Ruto, ya buɗe taron yana mai cewa:
To the mediation teams, may wisdom,
Ina yi wa baki ɗayan tawagogin da ke halartar wannan taro fatan yin amfani da hikima da juriya yayin shawarwarin da za su gabatar.
guide your contributions to the mediation. I trust the chief mediator and his deputy lead us towards a satisfactory conclusion with your participation.
Na yi amannar cewa jagoran masu shiga tsakani tare da mataimakinsa zai kai mu ga cimma matsaya karɓaɓɓiya. Babban abin da muka sanya a gaba shine samar da dawwammamen zaman lafiya a Sudan ta Kudu, yankin gabashin Afirka da ma nahiyar baki ɗaya.
Our goal is to secure credible pathway to durable and sustainable peace for the Republic and our region and our continent.
Shi kuwa shugaban Sudan ta Kudun Salva Kiir ya buɗe jawabinsa ne da alkawarin yin dukkanin mai yiwuwa wajen cimma nasarar tabbatar da sulhun da ake nema.
South Sudan has some to negotiate in good faith and with an open mind.
Sudan ta Kudu za ta shiga wannan tattaunawa da kyakkyawan fata.
We hope that opposition group have a similar conviction and desire for peace in South Sudan, which when fully achieved, and economic development in the region where South Sudan is situated.
Fatan da muke da shi, su ma ɓangarorin da za mu gana da su su kasance tare da kyakkyawar aniyar neman dawo da zaman lafiya a Sudan ta Kudu. Nasarar da in aka cimma za ta samar da daidaito da kuma ci gaban tattalin arzikin yankin gabashin Afirka, inda ƙasar tamu take.
Mahukuntan Senegal sun sake buɗe filin sauka da tashin jiragen sama na Blaise Diagne da ke birnin Dakar sa'o'i kalilan bayan tangarɗar da aka samu da ta kai ga jikatar mutane 11. Da farko jirgin Boeing da ke ƙoƙarin tashi zuwa birnin Bamako na Mali ne ya kauce hanya, lamarin da ya kai ga jikatar mutanen tare da tilasta dakatar da hada-hada na takaitaccen lokaci. Mahukuntan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na wani aikin haɗaka da ƙungiyar Tarayyar Turai a ƙoƙarin daƙile satar albarkatun ƙarƙashin ƙasa da ƙasar ta gabashin Afirka ke zargin makwabciyar Rwanda da aikatawa. Amurka ta sha alwashin daina aiki wa Isra'ila da makamai muddin ta kutsa kai cikin birnin Rafa na kudancin zirin Gaza ta ƙasa. To sai dai aikin gama ya gama saboda tuni dakarun Isra'ila ke ci gaba da sumame ta ƙasa a yankin. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoton.
A ganawar da yi da wata tashar talabijin ta ƙasa da ƙasa, Biden ya jaddada rashin goyon bayan Amurka akan matakin Isra'ila na kutsawa birnin Rafa mai cinkoson jama'a ta ƙasa.
An kashe fararen hula a Gaza, sakamakon babu kyau, za su shiga Rafa. Amurka ce take samar da makaman da aka yi amfani da su a Rafa a baya. Na bayyana musu karar a ƙarshen mako cewa ba za su samu goyon bayan mu ba.
A yayin da masu ruwa da tsaki a ƙasar ke bayyana ra'ayoyinsu, shugaban masu rinjaya majalisar dokokin Amurka Chuck Schumer ya ce:
Na yi amannar cewa Amurka da Isra'ila na dangantaka mai kyau, amma kuma na yi amanna da abin da gwamnatin Biden ke yi.
Shi ma shugaban marasa rinjaya majalisar Mitch McConnell ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Zan ci gaba da bayyana damuwata ga gwamnati cewa ta jinkirta aikewa Isra'ila makamai kawai wata hanya ce ta ƙoƙarin koya wa ƙawar tamu yadda za ta yi aiki.
Isra'ila ta bayyana rashin jin daɗinta akan wannan mataki na Amurka a game da makaman da take shirin tura mata, lamarin da jakadanta a Majalisar Ɗinkin Duniya Gilad Menashe Erdan ya bayyana a matsayin abin takaici. To sai dai a halin da ake ciki, Isra'ila ta riga ta fara kai hare-hare ta ƙasa a Rafa, kuma lokaci ne zai fayyace ko Amurka za ta aiwatar da barazanar katse samar mata da makamai.
Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya zargi ƙasashen yammacin Turai da jefa duniya a rikici, yana mai cewa babu ƙasar da ta isa ta yi wa Moscow barazana kasancewar ta mafi ƙarfin nukiliya a duniya. A jawabinsa na bikin zagayowar ranar kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu da tarayyar Soviet da yi nasara kan dakarun Nazi a Jamus, Putin ya ce Turai ke taka rawar ganin ta jefa duniya a haɗari sakamakon yadda take son yin amfani da halin da ake ciki wajen shiga yaƙin da Moscow ke yi a Ukraine. Shugaba Xi Jinping na China ya kammala ziyarar da ya kai nahiyar Turai da ƙaƙƙarfar yarjejeniyar kasuwanci baya ga ƙawance tsakanin ƙasar ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya da kuma ƙungiyar tarayyar Turai baya ga ɗaiɗaikun ƙasashe ciki har da Hungary. To kamar kowace Juma'a, yau ma jaridar Aminiya da ke fita mako-mako ta fita, kuma domin jin muhimman labaran da ke kunshe cikinta, abokin aiki Abdulkadir Haladu Kiyawa ya tattauna da babban editanta Salihu Makera, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Salihu Makera, babban editan jaridar Aminiya, barka da wannan lokaci. A yau wani labari da ya babba a jaridar Aminiya?
To, babban labarin mu yayi waiwaye ne kan cika shekara 14 rasuwan shugaban Umar Musa Yar'adua.
Na'am.
Wanda muka masa kanu da ba rabo da gwani ba. An kasa cika burinsa na jawo teku zuwa arewa.
Na'am.
Shi kaɗai ne shugaban da ya rage kuɗin mai a dalilin da shugabannin yanzu ba su zama kamar sa, da sauran dai batutuwan da suka shafi yadda ya da gwamnatinsa.
Baya ga wannan, babu wani babban labarin?
Akwai yadda gidajen rediyo suke yawaita a Kano. Da muka gano akwai gidajen rediyo 40, kuma akasarinsu ba su biyan albashi. Sannan suna maimaita abubuwa iri ɗaya.
An yi sammakon bukukuwa kenan.
Amma dai wani ya ce ci gaba ne matuƙar, ya yi bayanin abin da in aka yi zai zama ci gaban. Sannan akwai harajin tsaron intanet, gwamnatin Tinubu ba ta da tausayi, in ji NLC da PRP da TUC da sauran
ƙungiyoyin 'yan kwadago kenan da
na da na kare hakkin jama'a.
Na'am.
Masana ko ƙwararru sun ce ƙara wa 'yan Najeriya wahala ne. Sannan mutane za su ƙaurace wa ajiyar kuɗi a bankuna. Sannan TUC za ta yi gagarumin zanga-zanga an ba a soke ba. Gwamnatin ta ce a yi a ɓangaren tsaro za a sa kuɗi.
To, a ɓangaren nishaɗi fa?
A ɓangaren nishaɗi mun sharhi ne kan fim ɗin Aisha biyu. Sannan muka ƙara da labarin adawar da ke ta'azzara tsakanin Davido da Wizkid.
Ɓangaren wasanni.
To, a ɓangaren wasanni mun duba tarihin filin wasan ƙwallon ƙafa na Real Madrid. Sunansa na farko daga yadda ya zomo Santiago Bernabeu, kuma dalilin da wasu yanzu suke so a canza filin suna zuwa Florentino Perez, wato kocin ƙungiyar na yanzu. Za a ga dalilan da yasa suke wannan da'awa da kuma hujjojinsu.
A ɓangaren al'ajabi fa?
To, a ɓangaren al'ajabi wani ne ya tafi asibiti ya ce wa likita ya datse yatsunsa biyu masu lafiya. Sai kuma wata ta sace yarinya akan in ta girma za ta aura wa ɗanta.
To.
Sannan kuma akwai wanda da shan haƙori ya sauya halittar ta gaba ɗaya.
Daga ƙasashen ƙetare fa?
To, a ƙasashen ƙetare mun yi sharhi ne da nazari kan zaɓen ƙasar Chadi da aka gudanar bana.
To, muna godiya babban editan jaridar Aminiya Salihu Makera.
To, mu ma mun gode.
Kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, filin ra'ayoyin ku masu saurare na ba ku damar tofa albarkacin bakin ku kan batutuwan da ke ci muku tuwo a kwarya, kama daga tsaro, siyasa, tattalin arziki da kuma zamantakewa. Ku bayyana ra'ayinku ta shafinmu na Facebook ko kuma manhajar mu ta WhatsApp. Sai mun ji daga gare ku.
To, domin karanta labaran da muke kawo muku da sauraron rahotanni har ma da kallon bidiyo, kuna iya ziyartar shafinmu akan adireshin ha.rfi.fr. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon